Shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da mai girma ciyaman a wannan kasuwa, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka da za mu so mu cikakken sunanka da matsayinka a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Lili, ne chairman na Hausawa 'yan Arewa 'yan kasuwa a wannan kasuwa ta Alabiya Gwa Modern Market a Jora akwai Local Government, Lagos State.
Ranka da za mu so mu tarihi, takaitaccen tarihin kafuwar wannan kasuwa.
To, tarihi a wannan kasuwa, an da haife ne a Katsina State, a Bindawa Local Government, a wani ƙauye ce mai Giremawa. Na zauna a wannan kasuwa na tun shekara ta 1982 wannan zuwa zuwa nan. Kuma ina kasuwanci ne da tireda da kuma kayan gona. Na zauna nan kuma wani shugabanci na haushi kusan yau bayan na mataimaki, Allah ya sa wanda ke shugabanta mu, chairman namu, Allah mai cika shekara 5 kenan da bani wannan mukami wanda nake ina zaune da shi. Kuma alhamdulillahi muna ci gaba da kasuwancin mu, zama lafiya da mu da sauran abokan kasuwanci mu, sauran yaruka da muke da wannan kasuwa.
Ranka ya daɗe, akalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Wannan kasuwa gaskiya ba mu iya cewa ga iyakar adadin mu da yake wanda muke ne mu 'yan arewa a wannan wuri. Allah ne kawai san iyakar mu, tunda muna da kasuwanci a wannan kasuwa daban-daban, wanda wasu muke kawo su daga arewa, wasu kuma muna yin su a nan. Wanda duk kayan gona wanda ake kawo tun daga masara, wake, gyaɗa, doya, duk wani abu da ake noma a arewa muna kawo shi a nan kasuwa, wanda Hausawa suna kasuwanci. Irin su kankana, barkono, kifi, duk ba wani kasuwanci da wanda 'yan arewa ke yi wanda nan kasuwa ba mu da 'yan arewa da ke yi shi. Wanda kuma kowane suna da site nasu suke zaune suna gabatar da shi. Ba ga muke shaguna a wurare daban-daban a wannan kasuwa.
Ranka ya daɗe, wani a matsayinka na shugaba, daga fara wannan kasuwanci zuwa yanzu, sannan wannan matsayi da kake, wani ci gaba ka ba wannan kasuwa?
To, alhamdulillahi mun samu ci gaba a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Da farko dai muna kasuwanci cikin kwanciyar hankali da mu sauran abokan zaman na wannan kasuwa, kamar irin su Yarbawa, Inyamurai da sauran dai ƙabilu wanda muke da su. Kuma muna da haɗin kai cikakke fiye da na da hawa na a wannan kasuwa, wanda muna meeting kowane lokaci tare da su. Da kuma duk wani abu da ya faru da mu ɗayan mu ko mu group namu, dole ne sai mun zauna. Muna da shugaba kamar mutum farko wanda shi ne babanmu ga nan kasuwar gabaki ɗaya, wanda Bayarabe ne, Baba Oja namu, kuma shi ne General Baba Oja na nan Lagos, nan local government namu gabaki ɗaya. Dole wani abu ya faru da mu muna zama da su, za mu meeting mu ga cewa sai ya kamata mu bi don mu samu ci gaban kasuwanci mu da zama lafiyar mu. Ba wani abu zai faru da ɗayan mu tsakanin mu da su wanda dole sai mu sanar da junan mu don mu samu zama lafiya da ci gaba. Sannan kasuwancin mu kuma aƙalla mun ci gaba ƙwarai da gaske. Inda kamar ran Monday ne muka zagaya da ku, za ku ce lallai Hausawa sun samu ci gaba da kuka a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Tun daga nan har zuwa lokacin gaba muna ci gaba ƙwarai da gaske, haka gwamnati ma da sauran abokan aikin mu.
Ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Na'am?
Ko me ya fi kawo muku koma baya?
Eh, ƙwarai, sandin da ake lamari ana samun koma baya ƙwarai da gaske. Kuma bayan da muke samu ƙwarai ba mu cewa babu shi. Ba san wani faruwa. Akwai wasu a kasuwanni, wasu sana'o'in wanda har yanzu nan muna ƙoƙarin mu kawo su mu ga cewa mun same su. Amma kuma Allah bai mu kawo su ba. Saboda sai tangarɗoɗi da muke samu ko rashin ƙungiyoyin da ba mu da su, wanda a nan kasuwa duk kasuwa za ka yi kana da ƙungiya ka kafa ta, ka zuwa rijistar kana kai. Su ne matsalolin da ke damuwa. Akwai kasuwa irin su sai da doya, irin su albasa haka, ba mu da wani tsakanin da muke ajiye su mu saida su. To ba mu da ƙungiyoyin su. Ƙungiyoyin da ke da su muna ƙoƙari dai mu ga cewa mun haɗa kai da su. Amma Allah bai sani kayan daga arewa kawo su, amma mu ba mu da wani abu cikakke da za mu ce mu kawo ko mu sayar. To har yanzu haɗin kan bai daidai da su wa'annan sana'o'in ba. Amma insha Allahu, da yardar Allah da mu da kwamiti namu za mu ƙoƙari mu ga cewa Allah kuma za su zo mana cikin da Allah.
Mai girma ciyaman, ga wanda ya kalli shirin na sha'awar mu'amala da wannan kasuwa, ko akwai hanyoyin da zai bi don samun?
Wani mutum da shigo nan kasuwa akwai hanyoyi wanda muna da kwamiti a wannan wurin. Da in baƙo zai shigo nan da wasu kayan shigo wani abu zai zo ya tambaya, kuma za mu gwada mishi yadda ake yi a cigaba da kasuwanci. Ko su kuma muna buƙata duk irin sana'ar mutum ya zo nan kasuwa ya zo ya same mu ta mu ci ta arewa. Insha Allah wani za mu bi, insha Allah mun buɗe mai hanya da zai zo don mu ma mu ci gaba da mu da sauran baƙin sun gano.
To ranka ya daɗe, lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Na'am.
Lambar wayarka ga mai neman ƙarin bayani.
To, lambar waya ta 080 34 25 5648 ko kuma 091 24 26 1457. Su ne lambobin waya da iya ƙarin bayani, neman ƙarin bayani.
Mun gode.
Ta alisa gode.
Bello, ina shugaba a ɓangaren kankana na Hausawa masu zama a nan Bello.
Ka kai tsawon shekara na a wannan gari?
Lallai wannan lokacin yanzu insha Allah ina da shekara 24 a cikin wannan kasuwa.
Wani irin sana'a ne ka fara zuwa nan gari kake yi?
Sana'a da na fara zuwa a wannan garin da ita ita ce na zo ina yankan farce. Daga yankan farce Allah ya jarabe ni kuma sai na koma ainihin dangance da tafiyar kasuwa. Idan ciniki wani lokaci ciniki zai iya tashi a sati muna iya kawo mota 15, 10, 12, takwas to muna kawo a sati. In kuma babu yawan ciniki irin haka nan, biyar za su iya shigo. Su ne muke sayarwa a sati lokaci ba lokaci. Da muke fuskanta a kankana gaskiya ba shi da yawa. Ƙalubale guda ne ka ɗauko kaya ya zam ya zo nan ya samu akasin rashin ciniki, ko kuma ka ɗauko kaya ba shi da lafiya, baka san ba shi da lafiya ba sai da aka zo da shi nan, bayan an sauke shi ƙasa sai wannan ciwon ya bayyana a jikin shi. To shi a wannan ƙalubalen da ake samu wani lokaci, amma ko shi kuma ba kowane lokaci ake samu ba, sai dai wani time ba time haka.
Ɓangaren da
Kuma ko miya na muna na baya muna ke ci baya, muna zaman ci baya ga laluran haɗin kawuna kasuwanci. Duk abin da muka san cewa zai kawo mana rarrabuwan kawuna, to ya kamata an kasancewa mutum guda ya fara yin shi, to sauran al'umma su tsaya su taka masa burki, su nuna masa kuskuren wannan abun.
Alaikum. Sunana Falalu Shitu. Ni mutumin Katsina ne. Katsina, Bindawa Local Government, Girma Ward. Ni kuma mazaunin Lagos ne, Bandar Market, a Jegun kenan. Mu ne muna daga cikin shugabannin masu kawo wake a nan kasuwa ta Bandar. Ɓangaren manyanmu da matasanmu duka ba inda ba mu wakilta a inda ya shafi cikin kasuwa nan, inda ɓangaren kasuwancin mu. Sannan duk wanda ya shigo da niyyar zai yi kasuwa irin tamu, muna da niyyar ba shi goyon baya da haɗin kai da kuma shawarwarin yadda za a ci gaba. Saboda muna yaƙi da zaman banza a koda wane lokaci. Akwai matasan da za su zo ba su da aikin yi ma. Mu dai mun tsani zaman banza a cikin kasuwan nan, kamar abin da shugabanninmu ke nuna mu kenan. Lokacin da muka shigo kasuwan nan, mun zo mun iske shugabanci bisa kan adalci, kuma mun ɗora kuma sun nuna mu. Don haka duk wanda zai zo a ɓangaren kasuwancinmu, mukan yi mishi nuni da jan kunne da yadda za a tafiyar da kasuwa.
Muhammadu Aminu da ke sana'a kifi a nan Bandur, amma ni asali na ɗan jihar Kebbi ne, birnin Kebbi Local Government. Ni ne shugaban masu kifi nan Bandur. Ni ne shugaban masu kifi nan Bandur. Kuma alhalin gaskiya muna nan muna sana'a lafiya lau, kuma muna zaune lafiya lau tare da 'yan uwanmu da abokan kasuwancinmu kuma da su jama'a sauran 'yan ƙasa da muke tare da su. Duk muna nan lafiya lau, babu wasu matsaloli, alhamdulillah.
Na zo na ga nau'in kifi daban-daban a wannan, kowane irin kifi kuka kawo wannan kasuwa?
A kifi muna kawo daga Maiduguri, sannan muna kawo daga Neja, muna kawowa daga Yawuri, muna kawowa daga Hadeja, muna kawowa daga Adamawa, nau'i kala daban-daban ne. Ko ina muna kawo.